Allahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Ahadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alayhi salatu llahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومسألة. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين, ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه, ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan rana ce da muke karatu a cikin Alƙur'ani mai girma domin ƙoƙarin fahimtar abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar wa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma in an tuna da kyau, muna karatu a cikin sura ta 48, wato Suratul Fathi. Kuma in ba a manta ba, mun karanta ayoyi 13 a cikinta. Mun karanta ayoyi 14 a ciki. Yau za mu tashi a aya ta 15. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Jigon karatunmu yau shine a cikin alheri akwai sharri, a cikin sharri kuma akwai alheri. Don haka sharri shine mahadu sharri, alheri kuma shine mahadu sharri, mahadul khairi. Wannan shine ma'anar maganar Abubakar Siddiq da ya ce, Allahumma la khaira fi khairin ba'dahu shar, wala sharra fi sharrin ba'dahu khair. Ya Allah, mun amince babu alheri a cikin alherin da bayan shi sharri zai biyo baya, kuma babu sharri a cikin sharrin da alheri zai biyo baya. Shi yasa ake so musulmi ko da yaushe ya dinga addu'a, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri khairiha kulliha. Ya Allah, a cikin kowane al'amura ka kyautata ƙarshen mu. To Allah Tabaraka wa ta'ala a aya ta 15 ya ce,
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم، يريدون أن يبدلوا كلام الله.
قل
قل لا تتبعونا كذلكم قال الله من قبل.
فسيقولون
فسيقولون بل تحسدوننا كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
بل Sayaqulul mukhallafuna, waɗanda aka bar su a baya, in ba ku manta ba, a baya an gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tafi umra Makka bayan an kore shi daga ciki, mahaifarsa ce, amma bisa zalunci aka kore shi daga ciki, ya koma Madina aka karɓe shi. To.
To yanzu ya yi ƙarfi, magoya bayansa sun haɗu, ba dama a taɓa su. Don haka sai ya nemi ya tafi ya je ya yi umra. To a lokacin da zai tafi, munafukai a cikin Madina sai suka ƙi tafiya tare da shi, suka cewa zai je ya kai kanshi cikin halaka, ai za a je a kakkashe su a Maka. To shi su waɗanda suka zauna ba su je ba ɗin nan su ne almukhallafuna. Mun yi maganar su rana ita yau. Waɗanda aka bar su a baya za su dinga cewa idan talaqatum ila maganima, in kuka tafi wajen samun ganima, ana nufin Khaibara, wato da aka hana su shiga Maka, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya canza musu da Khaibara. Khaibar wani gari ne kusa da Makka. Manzo Allah yana da labarin irin shirin da suke yi masa. Karka ɗauka wai yaƙin musulunci na expansion ne, na faɗaɗawa ne, a sa mutane su shiga addini. Wannan kuskure ne. Yaƙin musulunci defensive ne, ba aggressive ba ne, ba kawai kai wa mutane farmaki ba ne, a'a, kare kai ne idan ya zama ba mai kare ku. Kare kai kuma yana kasuwa kashi biyu. Akwai kare kai an riga an kawo maka farmaki, ka kare kanka. Akwai kare kai kana da labarin za a afka maka, to ka je ka hana a afka maka. Shine abin da ya faru a Khaibara. Manzo Allah yana da labarin shirye-shirye da suke yi, sai Allah ya sanar da shi, sai aka ce to bayan sulhu to su tafi Khaibara. To su waɗanda aka bar su a Madina sai suna ina ma an tafi da mu. Shi yasa aka ce za su dinga cewa idan kuka tafi wajen ganima lita'khudhuha, dan ku karɓi ganimar. Ita ganimar ba manufa ce ta yaƙin musulunci ba, ba manufar aje a samo ganima wato buti a karɓo dukiyar al'umma ba waɗanda ba su yi imani ba, a'a, manufar ita ce a tare su daga yi wa musulunci sharri. To za su dinga cewa zaruna nattabi'ukum, ku ƙyale mu mu bi ku, mu ma mu je a yi da mu. Domin a lokacin da aka gama sulhun sai manzo Allah ya ce za mu Khaibara, amma duk wanda bai zo nan ba to ba zai bi mu Khaibara ba. Ma'ana ba wani da zai taso daga Madina ya zo ya je bi mu kuma yaƙin Khaibara. Sai ya ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, da haka suna so ne wai su sauya maganar Allah. Allah ne ya ce kar a bar wani wanda bai je sulhu Hudaybiya ba ya tafi Khaibara. Su suna so su canja wannan. Kenan manzon Allah baya yin abu sai da umarnin Allah. Kuma wannan shine ya raba ka da wanda bai yi imani da shi ba. Wanda bai yi imani da shi ba yana ganin kaman san ran sai yake yi, ba Allah ne ya sa shi ba. Mu kuma muna ganin Allah ne ya sa shi. Da aka sai ce kullan tattabi'una, sai ce to kada ku bi mu. Kaga hana su shiga Makka sharri ne. Sun taho da niyyar umra, a tsare su a ce ba za su shiga ba, su koma sai shekara mai zuwa. Wannan sharri ne. To amma abin da ya biyo bayan shi alheri ne, shine a kaiwa Khaibara farmaki, a magance waɗanda suke masu son tada zaune tsaye, a hana su nan gaba ba za su yi ba, wani ma kuma ba zai yi ba in ya ji labarin abin da ya faru da su. To sai ya ce kazalikum qala Allahu min qablu, wato kamar haka Allah ya faɗa tuntuni ya ce kar a bar ku kuje, da haka ba za a bar ku ba.
To idan aka ce ba za a bar su ba, fa sayaquluna bal tahsudunana, sai su ce a'a, tahsudunana, kuna mana hasada ne. Perception kenan, abin nan, wato tsammanin su kenan. Ka san akwai abin da yake sa mutum ya yi wrong perception, ya yi mummunan tsammani, ya kasa fahimta. Akwai abin da yake sawa. Daga ciki akwai stereotype belief, abin da aka gada na fahimta na wani, an yadda haka abin yake. Ina fata ana fahimta. Kaman a ce duk mai jiki kaza ne, ko duk gajere kaza ne, ko duk dogo kaza ne. Mutane suna ta faɗa, ana ta faɗa. Ko kuma mace kaza ce, ko namiji kaza ne. In ka yadda da wannan, zai sa ka ka dinga perceiving, ka dinga tsammanin duk wanda ka gani kaza, to za ka ce kaza ne shi. Daga ciki kuma akwai irin yadda mutum yake so, irin emotion ɗinka haka yake so, a san zuciyarka ce za ta sa ka yi abin nan. To ashe kenan idan mutum ya tsammaci abu, ba dole ba ne ya zama haka abin yake. Shi yasa yake da kyau ka kiyaye, kada ka zama kana hukunta tsammaninka ko abin da wasu suke faɗa. Tsaya ka yi bincike, ka san abu bisa hujja, bisa dalili, ba bisa shiririta ba. Kaga ai waɗanda suke munafukai su ne suka ce wai su manzan Allah ne za suke musu hasada. Kaga wannan ba gaskiya ba ce. Ina fata ana fahimta. Kamar Fir'auna ne ya dubi Annabi Musa ya ce mar arne, ya ce masa kafiri. Wai Fir'auna ya kalli Annabi Musa ba kunya ba tsoron Allah, ya ce, "Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alata allati fa'alta wa anta min al-kafirina." Ashe idan duk abin da kowa ya faɗa daidai ne, to shikenan Fir'auna ma ya faɗa, ya ce wa Annabi Musa kafiri. Kaga shikenan Annabi Musa ya zama kafiri kenan. Munafukai sun ce wa su manzan Allah hasada suke musu, shikenan kawai. Da haka idan za ka faɗa abu, ka tsaya ka kawo dalili mai ƙarfi. Ina fata ana fahimta. Wato shi musulmi inda zai yi aiki da karantarwarsa, karantarwar addinin shi, wallahi da ka samu wani irin mutum, da ka samu wani irin mutum wanda aka ce hatta maganarsa sai ya auna ta. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul me khairan aw me liyasmut. Ya faɗa alheri ko ya yi shiru. To alheri gawa? Sai malamai suka ce alherin nan ana samun shi ne daga ɓangare uku. Ina fata na fahimta. Kai da kake faɗa, ya zama alheri kake jawo wa kanka. Kar ka faɗa abin da zai jawo ma masifa. Na biyu, wanda yake sauraron ka, ya zama alheri kake faɗa masa. Na uku, wanda ma baya nan, ya zama alheri kake faɗa masa. To amma wane irin alherin tuku? Perceived alheri koko wanda yake alheri in reality? Wanne ake faɗa? Kaga dai yanzu a nan mun gane akwai perception. Munafukai sun ce ana musu hasada, perception ne. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma Fir'auna ya ce Annabi Musa kafiri ne, wanda yake yana nufin lugawi ne kafirci din. Kowanne ka ɗauka dai, to za ka ga perception ne. To ashe nan alheri ba perceived alheri ba, alheri na haƙiƙa. Ko da shi wanda ake gayawan ba zai gane cewa alheri ake gaya masa ba, zai ji kaman zaginsa ake yi. Kasan wani lokaci za ka faɗa mutane alheri, sai su ce ka zage su. Ina fata ana fahimta. To alheri na haƙiƙa ake faɗa. Sai ce bal kanu la yafqahuna illa qalila. A'a, waɗannan Sun kasance ne ba sa fahimtan komai sai ɗan kaɗan. To sai mu dawo, tun da yau rana ce ta independence, ko? Yau ba ranar independence Ko majalisa nawa ka gani ana bikin? Ka gani? Waye gani? Babu. Sai a ina ake yi? Sai a gidan gwamnati. Ina fata ana fahimta. Sai a gidajen rediyo da talabijin, sai waɗanda suke kusa da gwamnati. To wannan ya nuna maka cewa har yanzu ba mu fahimci, ko dai saboda wato perception ne, kamar yadda Fir'auna yake zaton Annabi Musa kafiri, ya masa butulci, ya masa kafirci, kamar yadda munafukai suke zaton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya musu hasada. Ko dai ya zama haka, ko kuma ya zama a'a, talakawa ba su fahimci amfanin wannan 'yancin ba. Ina fata ana fahimta. Ko kuma duka biyu, babu asalin ma'anar 'yancin mai ma'ana, ko kuma talakawa ne ba su fahimta ba. Amma kowanne ka ɗauka a matsayin dalili, yana gaya maka abu ɗaya, shine har yanzu talaka bai gane menene gwamnati ba, menene amfanin gwamnati a gare shi, ya ya kamata a ce shi ma ya zama ɗan ƙasa wanda yake ba da tashi gudunmawa wajen murnar ƙasar shi, wajen nuna kishin ƙasar shi. America su ba Independence Day suke kiran shi ba, ina tsammanin National Day suke kiran shi. To idan ranar ta yi, abin mamaki, zai yi wuya ka samu gida ɗaya a cikin 100 wanda baka samu an ɗaga tutar ƙasa ba saboda munna. An fara yi a nan Abuja, za ga ana ɗan sayar da tuta a kan titi. To abin da ya kamata waɗannan waɗanda suke shirya buki a gidan gwamnati, to kamata ya yi su gane cewa a cikin gari ba a biki, kuma su nemi me dalilin da ya sa talaka baya bikin ranar independence. Me yasa sai gwamnati ke yi? Me yasa a sauran ƙasashen da suka ci gaba kowane ɗan ƙasa yake alfahari da national day ɗinsa? Abin da ya sa shine, kamar yadda na faɗa a baya, ba a dama damun gwamnati na haƙiƙa da talaka. Dole ne a dawo a tsara yadda za a yi talaka ya dinga ji a jikin shi cewa yana da gwamnati ta demokradiyya wacce ya zaɓa tana amfanar da shi. Ya ga wannan a rayuwar shi, in ya je kasuwa ya ga bambanci tsakanin akwai gwamnatin da ya zaɓa da babu, ta hanyar farashin kaya baya tashi. Ya ga wannan a asibiti, ya je asibiti ya ga likita cikin sauƙi, ko da a ce zai sayi magani da kuɗin shi, to ya zamana cewa ganin likita ba wani ba wahala ba ce a wajen shi. In ya so kuma ya zama maganin babu tsada a wajen shi. Ya gane yana da gwamnati a makarantun 'ya'yan shi, ta hanyar zai zamana cewa tsakanin makarantar kuɗi da makarantar gwamnati bambanci shine comfort, ba content ba. Bambanci shine horewa da ke waccan makaranta.
Amma ba asalin ilimin da ake bayarwa ba. Ilimi na ƙasa ya kamata ya zama iri ɗaya da kowace makaranta ɗanka yake yi. To in kaga bai samu wannan ilimin ba, to ƙwaƙwalwarsa ke da matsala ko nutsuwar shi a makaranta ke da matsala. Amma hatta marasa lafiya, hatta yaran da ake haifuwansu a karkace, hannunsu a shanye da inna ko wani abin da ya kama da wannan, to hatta su bai kamata a ce sun gaza samun ilimi a ƙasarsu ba. Ballantana a haifi yaro lafiyayye, ƙwaƙwalwarsa garau, yana fahimta inda za a karantar da shi, amma a ce a ƙasar shi ba za a iya ba shi ilimi ba. Talaka ya gane akwai gwamnati a wajen adalci na bashi abin da ya cancanci a bashi. In talaka ya dage ya yi karatu, in an zo maganar kasuwar ɗaukan aiki, to kar a ce wannan ya fito daga wancan gidan, wannan ya fito daga wannan garin. In dai ya cancanci a bashi wannan aikin, a bashi, saboda gwamnati na da adalci da daidaito. Bayan da za a yi ƙasa ta dinga tafiya a irin wannan tsari, a ce ga ranar bikin 'yanci ta zo, baka ga 'yan ƙasa suna munna, suna nuna wa ƙasa goyon bayansu ba. Amma ko da yaya abin yake tafiya dai, ya kamata 'yan ƙasa mu ƙara kishi, mu tashi tsaye wajen ganin cewa mun tuna da ƙasarmu a lokacin da ta ce ku zo, to mu fito. Allah ya sa mu dace. Saboda me? Duk wanda kuma kaga bai fahimci abin da muke faɗa ba, karka damu. Bal kanu la yafqahuna illa qalilan. Saboda ba sa fahimta ne sai ɗan kaɗan. Galibin abin da muke faɗa ba ma zargin wanda bai fahimta ba. Shi yasa kullum nake cewa in ma wani ya zage ni, karka ba shi ansa. Shi sana'arsa yake yi, abin da ya gada daga gidansu ne zagi, abin da malamansa suka koya masa ne zagi. Mu kuma abin da muka koya shine karantar da al'umma gwargwadon fahimtar mu. Allah ya sa mun dace. Na'am.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد، ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون.
Fa in
وإن تقيموا يؤتكم الله أجرا حسنا.
Wa in
وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
To kaga da yaƙin Khaibara ya faru ne sakamakon sharrin da sahabbai suke ganin ya faru a Hudaybiya. Da aka yi sulhu, duk sahabbai sun koma ne da ɓacin rai, ganin sharri ya faru. Sun yi doguwar tafiya daga Madina zuwa Makka don su yi umra, amma an hana su. Kuma aka sanya hannu a yarjejeniyar da bata favoring ɗinsu ba, bata burge su ba, bata ba su abin da suke so ba. To amma sakamakon wannan sharrin sai Allah ya ba su Khaibara. Kaga a cikin sharri akwai alheri kenan. To nan kuma sai ana magana waɗanda suka koma baya suka ƙi fitowa da manzon Allah ya yi gangamin a fito, sai aka ce to ga saƙo a gaya musu. Ƙullil mukallafina min al'arabi, ka gaya wa waɗanda suka zauna a baya, min al'arabi, daga cikin larabawan ƙauye. In an ce Arab, balarabe na gari, arabiyun balarabe na gari, amma a arabiyun balaraban ƙauye. ‘Yan uwa, ƙauye ba matsala ba ce. Na'am? Ƙauyanci shine matsala. Ha? Kamar yadda iska ba matsala ba ce, iskanci shine matsala.
Ina fata ana fahimta. Kamar yadda boko ba matsala ba ce, bokanci shine matsala. Wato abin da ake cewa boko aƙida ko bokoism ko shine matsala. Wata rana an gayyace ni, aka ce yanzu in yi magana a International Conference Center ne ko aka ce in yi magana akan zaman lafiya. Ka san ni in dai ana magana zaman lafiya, to insha Allah ina ko baka ganna a wajen ba, to wannan taron akwai tunanina a wajen ko zuciyata a wajen. Ni ba abin da nake so kamar zaman lafiya. Duk inda ka ga ana rigima da ni, duk wanda ka ga yana rigima da ni, to yana son tashin hankali amma ya rasa yadda zai yi abin nan. Ko a gari ka gan shi, ka ji yana cewa shi na dame shi, to akan wannan ne. Ai laifinmu kenan mu ce a daina kashe mutane, a tashi a hana kashe mutane, laifinmu kenan. To ana magana lokacin ana maganan Boko Haram ne, ba a san ba gama ma sanin ma'ananta ba. Na ce mu a wajenmu boko wajib ne, amma bokoism shine haram. Ka gane? Sai aka me bokoism? Na ce satan kuɗin gwamnati shine bokoism. Ku dinga amfani da boko kuna cutar da al'umma. Ba shi ake yi ba a ƙasar nan? Da me aka mayar da Najeriya baya? Da corruption. Suwaye suke yin corruption? Me yanka rake? Me kasa tumatir? A shi ma akwai irin nashi corruption din ayi. Ya sa wanda ya dan fara riɓewa a ƙasa ya ɗora kyakkyawa babba a sama. Ai corruption ne wannan. Ba ka ba ne? Ai corruption ba wai ɗiban kuɗin hukuma ne kaɗai ba. To, so da haka Larabawan ƙauye ba ana zargin su da zaman su mutanen ƙauye ba ne. A ana zargin su ne da yin ƙauyanci, kamar yadda Sura ta 49 za ta bayyana mana in mun shiga cikinta. Wata rana suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi sallama, aka ce ya shiga gida, sai suka raba kansu kashi-kashi. Kai tsaya ta nan, kai tsaya ta can, kai tsaya ta can, mu dinga kwaɗa mar kira, ai ya fito. Eh, to wannan menene? Ƙauyanci. To a birni ma ana samun mai yin ƙauyanci. Har a Facebook, ba nan ne kuke ganin wayewa ba, da Twitter da Facebook da wane ne, to har a nan za ka samu ɗan ƙauye wanda yake yin ƙauyanci. Wani kawai da ya ji ana magana da Turanci ko an yi rubutu da Turanci bai gane ba, sai ya ashar, sai ya rubuta ashar a comment. To me wannan? Ƙauyanci. Ashar da Hausa, yaya ba kai comment da Turanci ba? Maganar da aka yi ko rubutun da aka yi da Turanci ne, to yasa me yasa kai Hausa? Wato baka gane abin da aka rubuta ba ne, shi yasa kai ashar. Kaga ƙauyanci kenan. Ina fata ana fahimta. Ko kuma mutum ya faɗi fahimtarsa, don kai baka sharing wannan fahimtar ba, kuma sai kai zagi. Kaga ƙauyanci. A birni ma ana samun su da yawa. To sai ya ce ka gaya wa waɗanda suka zauna a baya daga cikin Larabawan ƙauye, satu da auna ila ƙaumin ba'sin shadidin. Za a gayyace ku yanzu, tunda kun ce ba a je da ku Khaibar ba, to za a gayyace ku nan gaba, ku zo ku je ku yaƙi wasu mutane masu ƙarfi. Uli ba'sin shadidin kenan. A nan wato kaman kai ne za ka shiga aiki a baka aptitude test, a ga ko za ka iya, ko za a ɗauke ka soja a ce ka fita a guje, ka ci kilomita kaza a guje, a ga ko za ka iya. To shikenan, in kuna so ku dinga tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to za a gayyace ku zuwa wasu mutane ma'abota ƙarfi mai yawa mai tsanani, tuqatilunahum, ku je ku yaƙe su, aw yuslimun, ko kuma su miƙa wuya. Wani wanda yake saurare zai iya cewa to ai ɗazuna ce yaƙin musulunci Ba kai farmaki ne na expansion ba, na faɗaɗawa ba. To, ai ga wannan an ce a yaƙe su ko su musulunta. A'a, dalilin yaƙin nasu shine irin dai wancan, za su zama barazana ga zaman lafiyan musulmai, saboda suna shiri za su kai wa musulmai farmaki in suka samu dama. To kuma su musulunta gaya ce ta ƙarshe. In kuka ɗau makami za ku yaƙi musulmai, in musulmai suka ɗau makami suna tare kansu, to yaushe za a daina wannan yaƙin? Sai kun musulunta. Ko kuma in ba a samu musuluntar ku ba, to shikenan a samu dama ta cewa kun yadda a zauna lafiya, kun yadda za ku zauna da musulunci lafiya a ƙarƙashin lakum dinukum waliyadi. Domin waɗanda ba musulmai ba, ba dukansu ba ne ake yaƙansu. ‘Yan uwa, duk wanda ka ga ya ɗauki waɗanda ba musulmai ba ya musu bugun kaɗanya, to baƙin jahili ne, ba fari ba, a jahilan baƙi ƙirin ne. Saboda a ƙa'idar shari'a, a ƙa'idar karantarwar musulunci, akwai zimmi, akwai mu'ahad, sannan akwai kuma harbi, sannan akwai mustajir. Ina fata ana fahimta. Kaga nau'i huɗu kenan, duk kuma ba musulmai ba ne. Akwai zimmi wanda aka yadda yarjejeniya tsakanin shi da musulmi, akwai zimmarsa akan musulmai, akwai zimmar musulmai akan shi. Wannan idan wani ya kawo masa farmaki zai kashe shi, musulmai za su ɗauki makami su tare su kare shi. Hakanan mu'ahad wanda aka yi alkawari da shi, ko da na huduna ne, na ceasefire. Hakanan kuma wanda yake mustajir, wanda ya zo yana neman mafaka, wa ina hadin minal mushriki nastajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalaman. Amma sai ka ga kawai mutane saboda ba su san addinin ba, 'yan neman tada zaune tsaye ne, amma suna tsoron ba za su iya zuwa su je su ɗau makami su tada zaune tsaye ba, kawai sai kowace magana arne arne. To harbi kuma shine wanda yake da makami a hannun shi yake so ya yaƙi musulmai, ko kuma abin nan ya fara yaƙar musulmai, shine harbi. Shine kaɗai wanda aka yadda musulmai in babu mai kare su to su kare kansu. In ko kuka zo kuka shiga wata yarjejeniya da su ta a zauna guri guda, kamar yadda aka shiga yarjejeniya da kakanninmu, aka zauna aka sa hannu aka ce an yadda a yi ƙasa guda ɗaya mai suna Najeriya, to dole a mutunta wannan yarjejeniya. A wajen ɗauka shiga yarjejeniyar, komai ƙanƙantan musulmi ya yadda ya ce ya amince da yarjejeniyar, to mu ma mun amince, domin musulmai suna bin sharaɗinsu. Amma wajen karya wannan yarjejeniya sai shugabanni. Ba wanda ya isa ya ce a ɗau makami sai al'imamul azam. Wannan kuma shine abin da ba sa so a dinga karantarwa a ƙasa, saboda suna samun riba in ana kashe mutane. Da haka sai ka ji suna cewa wai interfaith ne, a daina kashe mutane, wai interfaith ne. Sun fi so a ce wallahi tallahi ba za mu yadda ba a ɗau makami wallahi. To shi kenan yanzu za su ce wannan yana da imani. To mu duk imanin da zai tada zaune tsaye ba ma san shi. Ala gafarta malam, ba ruwanmu da wannan. Kuma ba ma neman clearance daga wani ya ce mana wai mu masu imani ne, ba ma buƙatar clearance ɗinka.
Kai ɗin me? A matsayinka nawa? Wane ne ya naɗa ka ka wakilci Allah, ka clearing ɗin mutane ka ce suna da imani? Waye naɗa ka wannan naɗin? To kusuwa ko ba na tare da su susuwa daman me ya haɗa da kai? Ya daga ta wala ɗan ta'adda. Ni ba ruwana da ɗan ta'adda. Duk mai ta da zaune tsaye, wallahi ba ruwana da shi. Duk kuma wanda baya so mu ce a zauna lafiya, wallahi ba ruwana da shi. Ba abin da zan saurara nashi. Shi yasa kaga mu hanyar mu daban, kullum tafiya muke saiti ɗaya, a zauna lafiya shine da'awar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Don haka sai ya ce, fa in tuti'u, in kun yi biyayya da aka gayyace ku ku je ku yaƙi wa'yancan mutane, yu'tikumullahu ajran hasana, Allah zai ba ku lada mai kyau. To akwai lada mara kyau ne? Babu lada musamman daga wajen Allah. Allah ya baka lada, akwai mara kyau ne? To ya za a yi a samu kuma hasanan? Hasanan shine a kama gyara. Ka san gyara ko? Ka san ka yi kashi ka sayi abu ko? A ce ma naira dubu dubu, ka ba da dubu ka ɗauka, ba an sallame ka ba? To sai mai kayan kuma ya ɗebo wani ya ƙara maka. Ya ma ihisani kenan. Ka gane? Amma ka san an ɓata sunan ihisani ko? Sai a je a ɗebi kuɗin al'umma, sai a karkasa, sai a kawo maka, ya ce wai oga ne ya ce amma ihisani. Ka ci wai ihisani da kuɗin al'umma. An taɓa ihisani da kuɗin al'umma? Ifsadi ne wannan. Ko kun kira shi suna ihisani, wallahi ba ihisani ba ne. Wa in tatawallau, in kuma kuka juya baya, kama tawallaitum min qablu, kama yadda da kuka juya baya min qablu ko? Ba min qabli ba. Eh? A ai akwai inda ake cewa min qabli. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiya ko? To daman da qablu da ba'du ana kiransu al-zuruful mubhama ko? Su sai an faɗi idafa ake musu jarra. Wannan nahawu ne, kun je nahawu kwa karanta, nan ba shi muke yi ba. Zance ne kawai ya kawo shi. To kamar yadda kuka juya baya da can, da can a ina kenan? A Hudaybiya. To in kun yi haka, nu'adhibukum azaban alima. In ka ga dama ka ce yu'adhibukum azaban alima, Allah zai azabtar da ku azaba mai raɗaɗi. To a ko likulli ka'idatin shuzuzun, kowace ka'ida tana da abin da za a ware a cikinta. Kar ka ɗauki abu kawai ka ce ai tunda Allah ya ce kaza shi, a'a, ana iya samun ƙaidu, ana iya samun mani'u. Ina fata ana fahimta. To yanzu an ce wanda bai je ba za a masa azaba. To kowanne babu wanda za a tausayawa, sai aka ware wasu daga ciki, sai aka ce laisa alal a'ama.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Laisa ala la'ama harajun, wanda yake makaho bai da laifi, bai da laifi, ba kunci a kan shi, babu laifi in bai zo ba. In an kaɗa gangar a taho a yi aikin musulunci na wahala, to makaho ba a ce ya zo ba. Disable su ne aka jera a nan. Wala alala araji, da wanda yake gurgu, wala alal maridi, da wanda yake mara lafiya, dukkansu ba su da laifi. Wannan aya ba dalili ce ta a fitar da disables daga cikin al'umma ba.
A mayar da su kawai sai dai su yi bara. Bara, 'yan uwa, ba sana'a ba ce. Ina fata ana fahimta. Kuma ba cika ba ce, ƙasƙanci ne. Kuma ba a masallaci ake yin ta ba, in ta kama a yi a kasuwa ake yin ta. Masallaci wurin neman yardar Allah ne. Akwai hadisi ingantacce da ya haramta bara a masallaci. To amma tunda mun bar su a yashe, a gantale, a wulaƙance, a buƙace, bayan da za mu yi da su. Amma kamata yi a ce mun fara tunanin yaya za mu yi da mabarata waɗanda suke makafi da guragu da kutare da gajiyayyu, ya za a yi da su? Na farko tukun, mu zama bakinsu a cikin hukuma. Mu dinga magana akan hukuma ta dinga damawa da su, a ba su damar ilimi, a ba su damar su sami ilimi, kuma a ba su damar aiki, kuma a dama da su a cikin siyasa, su tsaya zaɓe, a zaɓe su, su yi zaɓe. Na biyu, waɗanda ba su yi karatu ba daga cikinsu, a tsaya a dinga koya musu sana'u da za su iya yi duk da wannan gajiyawar. Amma ba a ce su zama wulaƙantattu kaman ba mutane ba. Disability is ability. Ba wai lalacewa ba ce. Don Allah ya yi ka kurma ko makaho, bai yi ka wulaƙantacce ba. Amma muna ganin su ake wulaƙanta su a ƙasar nan. Maimakon mu zama gatan masu rauni, a'a, mu ba masu rauni ne damuwar mu ba. A'a, ya dai za a yi mu sa babban riga, mu ɗaura rawani, mu ɗora alkyabba, mu shiga gidan gwamnati, ita ce damuwar mu. Wannan ba daidai ba ne. Mu dawo mu dinga kare haƙƙin masu rauni. Lokaci yayi ko? Ai da wanda an fara irin wannan magana za su ce lokaci yayi. Sai mu tashi laisa ala la'ama harajun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Amin, amin. Za mu so limamin mu ya mana addu'a. Ba kwa sa cajin nan kullum sai na yi magana. An juna ya shiga ne? Ku gyara mana. Yayi, yayi, ya fita. Ya fita.
إلا بما شاء وسع السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.